Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya, amin. Tambaya, malam ya hukuncin shan maganin gargajiya yake a magunguna kamar na ƙarfe don kariyar kai, sihiri, kambun baka da dai sauransu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. A magani a maganin kariya daga ƙarfe, wai wato ƙarfe in an sare ka ba zai sai ka ba, tauri, tauri ko kuma kambun baka da dai sauransu. To dukkan wani magani idan babu shirka a ciki ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dangane da tawaida tofi da ake yi, ya ce a'ridu alayya riqakum, ku kawo min ruqyar da kuke yi, tawaidar da kuke yi. Ya ce la ba'sa bir ruqa ma lam takun shirka, babu laifi ga tawaida matsawar ba shirka bace. Saboda haka idan irin waɗannan magungunan ni dai ban san wata ruqya da ake da za ta hana ƙarfe ya shiga mutum ba. Amma idan kuma ba na ruqya ba ne, na haɗa sayoyi ne wanda suke da wannan tasirin, to Allahu a'lam, to wannan ya halatta. Amma in abu ne wanda ake haɗawa da aljanu, wanda za a yi taƙarrubi, za a kusanci aljani daga gare shi don ya ba da wannan maganin, ko don ya ba wa mutum rufa, ko don ya rufa ido, ko layar zana kamar yadda ake faɗa, yadda zai zamanto ba a gan shi ba, ko kuma don a kau dabara, ko maganin sihiri, a warware sihiri ta hanyar wani sihirin na aljanu, su ce ai sun san abin da aka yi, za su je su warware sihirin, kuma wannan ya ƙunshi kusantuwa ya zuwa ga wato neman kusanci da wannan aljani, a yi masa wani abu wanda yake so don ya yi wannan biyan buƙatar. Kuma yawanci abin da aljanun nan suke nema a yi musu, tun da shaidanu ne, abu ne da ya ƙunshi saba ma Allah da shirka da Allah jalla wa'ala. To in wannan ne bai halatta ba, bai halatta ba. Amma idan abu ne wanda yake rubutu, a rubutun me? Rubutun tawada, malamai sun yi inkari dan musamman in dai baka san abin da ke cikin rubutun ba, qat'an haramun ne. Amma abin da yake rubuta ayoyin Alkur'ani, an ruwaito daga Malik yana cewa babu laifi, amma maganganun irin sa Imam Al-Hasan Al-Basri wanda sun zo kafin Malik ne, masu tsauri ne akan haramta shi. Ba a samu kuma wani abu illa abin da aka ruwaito daga Ibn Abbas na rubuta waɗansu ayoyi a cikin kwano ga mai naƙuda kan ta sha ba. Shine dai shi ma kuma gaskiya har yanzu ban san ingancin wannan asar ɗin ba, tunda ban ga isnadinsa ba. Amma maganar Hassanul Basri ta tsawatar akan wannan. Ita kuma maganar Malik ibn Abi Zaid ya kawo ta a cikin Annawadir wa Ziyadat, sharhinsa da yayi ta Al-Mudawwana. Kuma ina ga daga shi ne waɗansu daga cikin malamai suka ɗauke shi na malaman mazhabar Malik kamar Ibn al-Hajj mai Al-Madkhal ya tsawaita ya wasa'a a cikin wannan babi da kawo jinsi daban-daban na rubutu. Wannan akan rubuta ayoyin Alkur'ani kenan. Al'aula mutum ya bari, tunda duk abin da zaka samu da rubutun in kai ruqya zaka same shi, kuma ruqya babu wata saɓani a kansa tunda ya zo an yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Amma rubutu ba a taɓa yi a gabansa ba ko an kawo masa yayi. Kuma hadis asar ɗin da aka rawaito daga Ibn Abbas har yanzu abu ne wanda yake buƙatar tahqiqi a tabbatar da shi, musamman yayin da aka samu inkari daga manyan a'immatu tabi'in kamar al-Imam al-Hasan al-Basri. To da abin da ake samu da rubutu tunda zaka same shi da addu'a da ruqya, ka tsaya a kanta. To sai nace ai ban ce ba a kawo ba, Malam Ridwan, nace ban ga isnadin ba. Eh, ban ga isnadin ba. Ai ba za a faɗa ba kawai. Raddul Azhan ba littafin hadisi ba ne, ko littafin tafsir ne wanda ya kawo, amma ana so a samu isnadi wanda zai tabbatar da wannan kisar zuwa Ibn Abbas. Ni ɗalibin hadisi ne, saboda haka ba za ka dangana abu ga Ibn Abbas ba dan ka gani a cikin littafi ka ce Ibn Abbas ya yi. In kana so ka tabbatar to ka bi isnadi.
Na'am, Allahumma amin. Wannan ya ce don Allah a karanta takardar nan domin a taimake ni da addu'a. Allah ya ƙara mana lafiya. To wanda aka tambaye shi don Allah sai ya amsa. Wannan ya ce malam, kasance ina aiki a wata babbar ma'aikata a ƙasar nan tsawon shekaru, kuma sakamakon kiyaye cin hanci da rashawa, to Allah cikin ikonsa yanzu na bar wajen, bana aiki tsawon shekaru 6. To malam, saboda yanayin da na samu kaina sai ya zama abinci ma da kyar ake samu, kuma kullum ina nan cikin masallacin, amma saboda ganin yadda yanzu har yarana na ciki na sun fara ɗauke-ɗauken kayan mutane, idan an kama sai a gane abinci suke saya, saboda gaskiya ba kullum suke samu su ci ba, kuma su tara ne a wurina yanzu. Ina neman yan uwa su saka ni a addu'a, Allah ya yaye min wannan matsala. Yanzu ma wanda nake haya a gidansa ya kai ni kotu, an bani notice na wata 5. A taimaka min da addu'a don Allah. Bisalam. To Allah ya yaye maka, Allah ya sanya maka mafita, Allah ya yaye maka wannan tsanani. Duk wanda yake cikin tsanani Allah ya yaye masa, wanda suke cikin bashi Allah ya biya musu, marasa lafiya Allah ya ba lafiya. A ɗan uwanmu a dattijon wannan gari da ya samu haɗarin lafiya, Alhaji Ali Ɗanta, Allah ka bashi lafiya. Akwai a kakan Ibrahim na Ibrahim Ahmadu ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Sannan Alhaji Sagir Yola da yake taimakawa duk wata wajen sha'anin karatu da ake yi da ɗaukar nauyin sayan data da ake yadawa ta Facebook da sauransu, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa albarka a cikin dukiyarsa, Allah ya karɓi ayyukansa. Akwai
Uwa suna cewa in ya ji ya zo ya same ni.
Na?
Wannan mai abun nan in ya ji ya zo ya same ni.
Zai sami ka? To wanda aka karanta takardarsa mai wannan larura ya zo ya sami ɗan uwa Malam Mubarak, yana nan ya ji wannan, ya zo ya same shi, Allah ya farraja. Akwai yar uwar mu, yar uwar uwan Mubarak, za ta je jarabawa ta zama likita, Allah ya bata nasara. To duk waɗannan suna daga cikin addu'o'i da uwa suka buto, Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka biya mana bukatunmu baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.